Tun daga cikin garin Kano tafiya ce dai ta tsawon awa 1 da mintuna 54, inda za ka ratsa ƙananan hukumomi biyu kafin daga nan ka shiga garin na Shanono, cikin yankin Faruruwa da ke cikin ƙaramar hukumar ta Shanono, daura da jihar ta Katsina, inda galibi a nan ne dai matsalolin tsaron suka fi ta'azzara. Daga garin Shanonan zuwa ƙauyen Faruruwa nan ma dai tafiya ce wadda bata gaza ta mintuna 45 ba a babur. Shigar mu garin koke da wuya muka kama hanya zuwa garin Goron Dutse, duka dai a cikin mazaɓar ta Faruruwa. Wani yanayi da muka gane wa idanuwan mu mawuyacin hali da irin rayuwar da al'ummar yankin ke ciki. Dukan dai gashi yayi yawa, domin kuwa rayuwa ta yi musu kunci sakamakon rashin kayayyakin amfanin rayuwa na yau da gobe. Uwa uba kuma ga matsalolin tsaro. Bayan shafe waɗannan mintuna muka isa garin na Goron Dutse, inda muka fara cin karo da Malam Sa'idu Rumawa, mazaunin garin na Goron Dutse, da ya bayyana mana yadda 'yan bindigar suka karɓe masa shanu sama da na naira miliyan 16, kafin daga bisani kuma su ƙara yo zuga su zo su yi awon gaba da matarsa.
Abin da ya faru a wannan waje, yaro na ya je kiwo a bakin daji, sun tare shi sun ƙwace mana shaniya 16.
Suwaye?
Barayi. 'Yan jihar Katsina. Da fatan sun anshe mana shanu kuma sun zo bayan sun zo sun ɗauka man mata. Matsayin yanzu sun ce sai na kai musu miliyan 1 matata ta dawo, in ba haka ba za su halbe ta.
Bayan waɗancan shanu da aka kora maka?
Bayan wa'ancan shanu da suka kore mani.
Kamar duk a rana ɗaya abin ya faru?
Ba rana ɗaya faru ba, yau sati 2 kwana 14 ɗaukar matata. Daga suka ɗauke ta.
Kamar daga wane lokaci suka zo?
Yawwa, lokacin da suka zo suka ɗauke ta lokacin magariba ta yi. Suka yadda mu kowar gida har suka bugi yaro na suka harbe shi da bindiga, sun ɗaga bindiga za su harbe shi, ba mu san ca suke da ɗuri, yaro na ya ga ba ɗuri ya sa hannu ya buge ɓarawon. To shine da ya buge shi, ɓarawon ya ɗan gudu ya kama matar tawa yana cewa ta gudu, bata gudu ba, Allah ya ɗora mata kaddara suka tafi da ita. To shine yanzu suke son lallai sai an ba da wannan kuɗi naira miliyan 1 kan nan matata ta dawo.
Ya ita kaɗai suka ɗauka ko kwadawa?
Akwai mata ƙanina da suka ɗauka mai suna Sa'idu. To shi ma sun ce sai an ba da miliyan 1 ita ma ta dawo. Bayan nan akwai wani ana ce da shi Hassan na Ushi. Shi ma sun ɗauke shi lokaci ɗaya da matata da mangarba. Duk suna can ga hannun sun ce sai an ba da miliyan 1 a dawo da su su ma.
Daga lokacin da suka sanar da ku cewa ga kuɗin da za ku ba da in har kuna son matanku.
Na'am.
Wane yunƙuri ka fara yi?
Yunƙurin da na fara yi, na tsaya ma ikon Allah ne saboda ba ni da shi. Sun kwashe mana dukiya, ban san mafita ta ba ta yadda zan dawo da ceton rayuwarta. Kuma bana da hali domin Allah shine nake ta roƙon Allah dai ga malamai Allah ya taimaka mana mu samu cimma abin matsaya.
Ka tuntuɓi gwamnati ko kuwa wasu da suka shafi hukumomin tsaro domin gaya musu ga halin da kake
Har yanzu dai ban gaya mu abin da hukuma take ciki ba, amma dai mun je Shanono ƙaramar hukuma an ba mu lambobi na suna mu kira, mun kira ko ba mu ji abin da aka yi mana ba. Gashi matsayin yanzu matata an sa mata ruwa leda 5 tana cikin matsala yanzu. Shine hankali na tashi yanzu zan tafi roƙon alharma hayin Katsina cikin wa'annan jigajigai namu wa'anda suke ganin za su taimaka mana, su taimaka mana domin matan nan su dawo.
Da kamar juna biyu ko babu?
Ba ta da ciki gaskiya.
Kamar Alhaji, batun dukiyar ka dabbobi da suka ɗauka, sun yi magana su?
Sun yi maganan shanu za a je a gano shanu wajen Zamfara. An tafi da mutanenmu domin su gano dukiyarsu, amma sun je ba su samu dukiya ba. Ma'aikata da sauran barayi sun fafasa shanu. Yaro na ya je, Allah ya ba shi sa'a ya samo guda 2 a cikin shanu. Ya sai da wa'annan shanu ya dawo da abin da Allah ya ba da. Saura
Kamar yanzu a kadarorinku da suke hannunsu akalla za su kai nawa?
Yawwa, yanzu kamar shanu na sauran shanu hakika za su yi miliyan 15 yanzu sauran shanu na wanda aka baro. Shine cikin adalci kenan.
Menene fatanka?
Fata na Allah bani ikon yadda za a taimaka min domin in ci gaban kiwo, ni makiyayi ne.
Menene kiranka ga mahukunta da sauran jami'an tsaro?
Ina roƙon alfarma a masu tsaro da kuma mu da muke bayan su, su taimaka mana da tallafin dan abin da za mu riƙe marayun yaranmu da kuma sauran 'yan yara da aka bar mana da iyalinmu da kuma iyayenmu.
Yanzu bayan faruwar wannan abu, in dare ya kuke kasancewa zuwa wayewar gari?
Idan dare yanzu ba mu iya kwanciya a gidajenmu, sai dai mu shigo Goron Dutse mu kwanta domin mun samu matakan tsaro waɗanda suke taimaka mana bil haƙƙi da gaskiya. Tsakani ga Allah.
Zuwa yanzu Alhaji, duk lokacin da ka tuna ita mai ɗakin ka, ya kake yi?
Wallahi tallahi ina ɗaukar ji nake kirjina kamar ya buɗe akan wannan baƙin ciki da bayan sun sa sanda sun bugi mahaifina na musawa. Ƙarshe yanzu haka jini ya tarar mashi, na rasa inda zan sa rayuwata ma. Ba dukiya, ba shanu, ba kuma mata, ba kuma tsoho, sun hana mu zaman lahiya.
Su waɗannan ɓata garin kamar wane yare ne?
To su gaba ɗaya Fulani ne da kuma yare haka waɗanda ba Fulani ba, akwai saƙi-saƙi daban-daban.
Yanzu kuma shine da ake waya da su take cewa yanzu ma suna cikin matsala, a taimaka mata domin a fidda ita cikin wannan matsaya.
Kun yi magana da ita kenan?
Ni ban yi magana ba, an yi in ba in yi waya da su, na ce domin Allah ba zan iya waya da ita ba saboda ina jin tausayin ta. Idan tana yin waya da wanda suke yi tana yin kuka da in kwaci rayuwarta saboda abin ya ishe ta. Na ce ki sa ma Allah haƙuri, ni ba ni da abin da zan fanso ki, sai dai mu dogara ga Allah. Domin ni ba shi ke gare ni ba, dukiya ke gare sun kwashi. Bayan sun bugi mahaifina sun tara mai jini, ina can ina tashi ban san mafita ta ba, sai dai Allah ya taimaka mana da wanda ya ga Allah ga Annabi ya taimaka mana.
Shi ma Malam Rabi Sama'ila mazaunin garin na Goron Dutse ya shaida mana yadda waɗannan ɓarayi suka sace matarsa da har dai zuwa yanzu tana can hannunsu cikin wani mawuyacin hali.
Iyalina ne aka kama.
Guda nawa?
Guda ɗaya.
Yau kama kwana nawa da faruwa abu?
Yau kwana 9 kenan.
Ranar da suka zo ya abin ya faru?
Tadda ne suka yi a kwance, sai suka tambayan waya, sai na ce ba ni da waya. Sai suka fito da ita suka tafi da ita.
Wace ce?
Hauwa.
Me matsayin ta gunka?
Eh, mijinta ne.
Abin nufi sanda suka tambaye ka waya da kace babu gidanka suka shiga kenan?
Cikin ɗaki na ma suka shiga. Cikin ɗaki na suka shiga ina kwance.
Kamar da me suke ɗauke a lokacin a hannayensu?
A lokacin suna da bindiga ne.
Za ka iya tuna kamar yawansu haka?
Ba zan iya gane yawansu ba gaskiya tunda ban hito waje ba, ka san wasu shigewa cike suke cikin duhun dawa.
To bayan faruwar wannan lamari sun tuntuɓe ku?
Eh, sun tuntuɓe mu, sun ce kuɗi ake son a kai musu, mu kuma ba mu da sararinsu, abinda za mu ci ma kullum sai mun nemo shi.
Nawa suke buƙata?
Abinda suke buƙata suna neman, su duka biyu suna neman miliyan 3. Eh, su uku. Miliyan ɗai ɗai ba, miliyan ɗai ɗai, miliyan ɗai ɗai, eh, miliyan ɗai ɗai.
To bayan waɗannan iyali naku da suka tafi da su, kai sun tafi ma da wani abu na kadara?
Eh, ba ni da shi domin Allah ya ɗora man yau da kullum ce.
To daga lokacin da suka sanar da kai cewa miliyan 1 suke buƙata, kuma kai ga a halin da kake ciki, wace fafutuka ka fara?
Eh?
Wace fafutuka ka fara?
Fafutukar da muka yi dai da addu'a da roƙon Allah daidai gwargwado abin da Allah ya hore mana.
Menene fatan ka ga hukumomin tsaro da ita kanta gwamnati?
Abin da muke so a taimaka mana, abin da Allah ya hore a taimaka mana, a yi mana gudunmuwa.
Sun gaya muku yanzu a inda mai ɗakin naka take?
Eh, sun an faɗi mana.
Suna yi?
Suna nan, an ce suna Matazu.
Matazu.
Eh. Ƙaramar hukuma.
A wane ne kuke kasancewa kawo zuwa yanzu tun daga bayan ɗauki wannan mai ɗaki taka a cikin gida?
Eh. To mu dai yanzu kaga ko kwana gidan ba ma yi ma, nan muke kwana.
Kun haƙura da can gidan?
Mun haƙura tukunna mu ga abin da Allah zai yi.
Misali kawo yanzu akwai wani abu a can inda kuka baro ɗin, wani motsi da a iya cewa jami'an tsaro sun yi domin ba ku kariya?
Eh, suna zuwa suna ɗan kekkewaya suna mana kariya.
Daga nan muka miƙa sai unguwar 'yan kwaɗi, inda nan muka yi katarin ganawa da wata baiwar Allah da ta bayyana mana yadda waɗannan ɓarayi suka shigo har cikin gida suka kuma sace 'yarta mai shayarwa, wato dai gwari-gwari mai sauraro mai jego.
Ina san yadda aka yi.
To aka ce gansa da kika gansa kika ji?
A'a, ban ji daɗi ba.
To da me suka zo muku lokacin?
Yau da bindigogi.
Kin gansu lokacin mama?
Ƙwarai kuwa na gansu da ido na.
Yanayin su?
To, ga su nan dai nan cikin ɗakin suka shiga, suka fito da yarinya.
Wace ce?
Hauwa.
Eh. Suka hito da ita suka jata. Har sun je can sai suka dawo. Suka je ƙofar ɗakin uwarta tana suna cewa ta ba su waya. Sai ta ce inna ba ni waya. Ta ɗauko jaka, shi ya zage jakar da kanshi ya ɗauko waya kuma ya ja ta suka tafi. Ta bi su uwar har can ƙofar gida tana dan Allah da jaririya tana can ma na baro.
Jaririya.
Eh, wurin kakarta. Eh, sai suka ce ki gudu kan mu harbe ki.
To kun yi sun kira ku a waya ne yanzu?
Sun kira.
Eh.
Nawa suka ce suna buƙata a bayar?
Miliyan 15.
Faɗa da bakinta.
Miliyan 15.
To mama ya ake ciki, an haɗa musu kuɗin za a ba su?
Yau ina suke? Ina suke, ina muka gansu? Ubanta ya taɓa riƙe ko miliyan 1?
Yanzu me kuke fata kira ga gwamnati?
Mu ai mana ahuwa a taimaka mana.
Kawo mana matakan.
Eh.
Da bakin ki.
A kawo mana matakan tsaro. Su tsare mana rayuwarmu.
Da dukiyoyinmu da inda za mu kwanta muna ta raɓe-raɓe.
Yanzu a ina kuke kwana?
Faruruwa.
Kullum haka kuke ku je ku dawo?
A'a, ni kan ban iya dawowa, he iyali. Wasu suna zuwa suna aiki su koma. Wallahi.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Yayin da shi ma Malam Ila Mai Goro na ɗaya daga cikin mutanen da a halin yanzu ke ci gaba da shan bala'i na hararen 'yan bindigar da ke tsallakowa daga jihar ta Katsina, bayan da shi ma a halin yanzu matarsa da kanwar matarsa har ma da ɗansa suke can hannun 'yan bindigar, babu kuma ranar dawowa, yayin da naira miliyan 3 da suka nema a cewarsa a halin yanzu ko naira 3,000 baya magani.
Ɗauke min su aka yi gaba ɗaya.
Dawa dawa dawa.
Da Jamila da Marawiya da ƴar yarinyarta ta goye, Maryam.
Tsawon yaushe?
Ranar Litinin, yau kwana 12 kenan.
Me ya faru suka ɗauke muku su?
To, mu dai sun shigo sun ɗauke mana su a bisa kan ina ga harkar garkuwa ce suka ɗauke mana su.
Kamar da wane lokaci suka shigo?
Za su kai kimanin misalin ƙarfe 10 saura.
Na safe ko na dare?
Na dare.
Zuwa yanzu bayan sun ɗauke, me suka tuntuɓe ku?
Abin da suke tuntuɓar mu miliyan 20.
Za ka ba su?
Eh, za mu ba su mu uku. Mu kuma a taƙaice abin da za mu ci ma ba mu da shi.
Kamar a ɗan taƙaice, wacce rana da suka zo kana gida lokacin?
Lokacin muna gida, muna gida, to mu kuma ce muke sun fita sai muka ruga.
Kun yi magana da ita mai ɗakin naka tun bayan da aka ɗauke ta?
Ƙwarai, yi mun yi magana da ita sau ɗaya, amma daga sannan ba mu ƙara ba. In sun nemi mu magana da su, ba za su yarda mu yi magana da su ba.
Me ta taɓa ce maka?
Abin da ta ce da ni, na ce ya aka yi kuka bai ko na jin labarin waɗannan baƙi sun shigo amma ba ku fita ba? Ta ce Allah ne ya riga ya saukan masu. Ka ji iya abin da ta gaya min kenan da muka yi magana da
Amma yanzu ina mutanen wannan gari suke? Na ga ba kowa.
Eh, kowane ya gudu.
Zuwa ina?
Kowane ya nufi masaukin shi inda yake ɓoyewa.
To misali yanzu ya ake ciki halin ganin an haɗa kuɗin an karɓo su, akwai wani mataki da kuka fara ɗauka gwamnati ko hukumomin tsaro?
A'a, babu abin da sai matakin tsaro da gwamnati ta turo mana sojoji suna taimakon mu. Yawwa.
Yanzu kuna kwana a wannan gari haka yanzu?
Ba ma kwana.
Yaushe kuke tafiya, yaushe kuke dawowa?
Misalin ƙarfe 5, 4 muke barin cikin garin nan. In ƙarfe 5 ta yi mun yi sallah sai mu dawo nan.
Duk fargaban me kuke?
Duk fargaba waɗannan ɓarayi da suke shigo mana nan.
Daga ina suke shigo?
Daga hayin Katsina suke shigowa.
Wane fata kake da shi yanzu?
Fata na Allah taimake mu, ƙasar nan tamu ta zauna lafiya. Iyalanmu su dawo.
Ya sunanka?
Sunana Musbahu Abdullahi.
To a ranar me ya faru akan idonka?
Akan idona an faɗa mana ɓarayi sun taho, ga su nan sun taho unguwar malamai. Da suka taho kuma sun taho a mashina, sun zo jikin garin nan sai suka kashe mashina, suka ƙaraso a ƙasa. Lokacin da suka ƙaraso nan ana cewa ga ɓarayi nan sun shigo, sanda wani zai shigo haka da gudu, sai muka fita da gudu haka, sai suka fara harbi. Mu kuma mun gudu, daga ƙarshe muka ji suna ta harbi. Sun harbi wannan kwaɗon shagon, sannan sun harbi wani Murtala, sannan sun kama wani sun daddoke shi, tunaninsu ma sun harbe shi sun kashe shi. Daga nan kowa ya tsere, bayan an tsere kuma sun fita, sojoji suka zo daga baya.
A halin yanzu mutum nawa aka ɗauka?
Mutum huɗu suna a hannunsu.
Me kuke fata gwamnati?
Muna fatan, muna roƙon gwamnati Allah ya sanya ta dakatar da wannan abubuwan da suke faruwa.
Muna kira a kawo mana matakan
Muna kira a kawo mana matakan tsaro domin su kare lafiyar al'umma.
Muna godiya sosai. Allah ya
Daga nan kuma muka kamo hanya dawowa cikin garin na Faruruwa, wani al'amari muka sha tafiyar kwazazzabai iri-iri kafin daga bisani mu iya ƙarasowa cikin gari. A nan kuma sai gashi kwatsam mun yi katari da Malam Aminu Ɗahiru da ke kan hanyar sashi da iyalansa ta tserewa daga garin na Faruruwa sakamakon hare-haren 'yan bindigar.
To har ga Allah, saboda yanayin fargabar da muke ciki, ba mu san abin da zai iya faruwa da mu ba yau ko gobe. Dole mu muna wajen gari ne, sakamakon muna da ɗan gefen gari haka, dole da dare ya dole ka bar gidanka ka shiga cikin gari ka je kwana. Ka kuwa tunda da masauɗa gara mutum ya sauɗe. Shine dalili.
Yanzu ina aka nufa?
Yanzu za mu je Kano ne insha Allah.
Yanzu kenan an haƙura da zama?
To ya za mu zaman lafiya ai yafi komai.
Ko ba haka ba? Da abin da ka mallaka a rayuwa in ba zaman lafiya gara ka haƙura ka je ko ina ne. Sai ka je ina Goron Dutse bayan makaranta.
Bayan makaranta.
Na'am.
Kamar a 'yan uwa ko makota akwai wanda aka taɓa ɗauka ne?
To gaskiya a yan uwana ba wanda aka taɓa ɗauka, amma a magana kore shanu akwai yayana wanda haɗa shanu shi aka zo aka haɗa aka kore.
Me kuke fata yanzu gwamnati?
To abin da muke fata dai wannan abin har ga Allah ba mu da inda ya wuce nan guraren. Wannan abin dole ta sa dole mutum ya matsa. Ba kuma mu ba ne abin tunani, ƙananan yara su ne abin tunani da su taso. Abin da muke buƙata kawai a taimaka mana a mana maganin wannan matsala. Shine kawai.
Allah ya magance.
A wannan Amin.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Sai dai zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana cewa tana ci gaba da ɗaukan matakan kawo ƙarshen wannan matsala, musamman a yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya umarni da ƙara adadin jami'an tsaro har ma da sabbin dabaru na kawo ƙarshen wannan matsala na kwararowar 'yan bindigar nan jihar Kano daga jihar ta Katsina. Yana mai cewa da irin waɗannan dalilai za su kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai zuwa yanzu babban abin saurare lokaci.